Da ta zo akan lokacin da ya ce an mata, an yi tambaya akan ta. Me hukuncin cin abincin da yake na Kirsimeti? Wato zamantakewar mu da wanda yake ba musulmi ba zama ne wanda unguwa ta haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu. Ta wani sa'in ma ƙabila ta haɗa su. To haka wani time ma akwai jini tsakaninsu. Sannan sai da sayarwa yana haɗa mu. Gaisuwa tana haɗa mu. Ba zaman gaba ake ba, ba zaman yaƙi ake ba. To wannan babu laifi kai masa gaisuwa idan an masa mutuwa, kai masa jaje, ya rasa wani abu, an farin ciki ya zo ka tashi farin ciki. Duk musulunci bai hana wannan ba. Suna cikin babin mu'allafatu qulubuhum wanda zaka ji hankalin su shiga cikin musulunci. Zaka yi musu kyauta, ka musu farar dan shiga addinin musulunci. Ka nuna musu samaha, sauƙi, simplicity na musulunci. Na musulunci is a religion of universal religion, ya tattaro duk abubuwan duniya gaba ɗaya. To lallai mutum ya nuna wannan. To amma abincin da ake dafa shi ko abin yankan da ake yanka shi idan an haifi ɗan Allah, wannan kada ka ci. Idan an dafa abinci ko an yanka abin yanka dan an haifi ɗan Allahnsu ko Allahnsu, in ka karɓa ka taimaka ka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, mutum ya bar musulunci. Amma za ka iya karɓa a gabansa, kada ka ci. Ka karɓa kada ka ci, sai ka haƙa rami ka binne, ko ka zuba a masai, irin masai ɗin ta gargajiya. Eh, a naku ne wannan biki ne, a kuna baki ka, eh, le le le, to a karɓa shi kenan. Mun gode, mun gode. Bai san baka ci ba. Musamman nama ma da za a yanka shi a muƙe ƙeyarsa, a gaggasa shi, a masa wani abu. To har san nan ba a bismillah ba. Kuma akwai jini a jikinsa. Hurimat alaikum almaitatu waddamu, akwai jini a jikinsa, haramun ne mutum. Almaita mushe ne. Har ka ci. To ban ta ce an yanka shi dan munnan an haifi dan Allah. Dan Allah ana haihuwarsa. Me bambancin sa da muke na idan dan Allah an haife shi? Ba amfani, ba bambanci. To haka idan an zo ana bakin cikin cewa dan Allah ya mutu ko an kashe shi. To duk irin wannan kada mutum ya tasa irin wannan. Amma idan ya kasance wata fassara aka masa ta daban, kamar Boxing Day da ake ba da kyautar box. Originally wannan 24th, 25th din a tarihi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne lokacin da aka ce an haifa Annabi Isa, ba shi ba ne. Dama wannan shekaru ne wanda suka dace da Ancient Greeks. Bikinsu ne na allolinsu. Shine lokacin da wato ƙasar wato Andalus, ko in ce ƙasar wato Turkey ta da, shi shugabansu Constantine sunansa. Da ya shiga addinin Kiristanci sai yake ce mutanensa ba su karɓi Kiristanci sai an maida Kiristanci ya dace da tsarin Romawa. Shine garin Constantinople, shine ƙasar Turkiya, a nan ƙasar main ƙasar capital city. To shine canza wannan tsari, aka maida tsarin Kiristanci kuma irin tsarin Roma. Suka ce, ah, shikenan, yau jiya in ta yau, ashe duk mu ne muka ci gaba. Sai suka karɓi addinin Kiristanci. Daman bikinsu ne na lokacin da ake shan giya, ake tsalle da rere 24, 25, aka ci gaba da shi. Har wannan mai gemun nan, mai abin da sunansa? Eh? Me? Wannan mai ba da gift ɗin. Duk wannan babu shi a cikin Bible, babu shi a cikin tarihin Kiristanci, babu. Amma duk wannan abubuwan ne suka kawo don a nuna wani abu na addini wanda mutane su farin ciki a ciki. To dan aka fassara Boxing Day ba maganar haihuwa Annabi Isa ba. Kawai kyauta ce, a kyauta za ka yi karɓa. Amma muddin aka haɗa shi da shirka, munnar an haifa ɗan Allah ko Allah aka haifa, to musulmi kada ya ci. Idan kana fatan zai shiga musulunci in years coming, a shekaru masu zuwa, za ka yi karɓa. Amma in ka san ma ba zai shiga musulunci ba, kada karɓa, ka ce a bana karɓa na ci. Lakum dinukum waliya din. Musamman idan ana ba fahimtar juna. Amma idan makwabta ne, akwai mutunci tsakanin iyaye, akwai mutunci tsakanin 'ya'ya, to kada a nuna wannan gabar a fili. A'a, mun gode, mun gode, sai a karɓa, sai a tura a baya. Su sun dawa kun karɓa kun ci, ko kun san me kuka yi da su. To wanda kake so shiga musulunci, kar ka nuna masa ra'ayi na tsana a gabansa.
Ko na masa soyayya don ya shiga musulunci kake masa, ba don duniyanci ba. To da aka masa wannan, ina gani babu laifi. Amma dai hakikin gaskiya bai halatta mutum ya karɓi kyautarsu ba don munnan an haifi Annabi Isa, ba Annabi Isa ba, Allah ko dan Allah. In suka ce to munnan an haifi Annabi Isa ne ba dan Allah ba, ka yi karɓa. Sai kuma a tambaya a gani da me aka dafa abu, da giya? In da giya ne bai halatta ka ci ba. Akwai abinci da yawa na duniya da ake yi da giya a ciki. Abincin China, within 2 minutes an haɗa maka ci far far far, sai a zuwa wasu giya cuyi, sai wuta ta shiga ta ƙona ciki far, sai a kawo maka. Amma da giya a ciki bai halatta ka ci ba. Da naman alhanzar, alade a ciki, kada ka ci, bai halatta ba. Ko ku naman ma sumamme ne, ya sume bai gama farfaɗowa ba aka dafa shi, kada ka ci. To amma idan kasance an yanka shi a bisa yankawa ta musulunci, ta nan aka zubar da jini, ba a ce bismillah ba, sai ka bismillah ka ci. A sallam sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, idan muka je wajen ahli kitab suka ba mu abinci, mun san ba su ambaci Allah ba." Yace, "Fadhkurullaha wa kulu," ku ambaci sunan Allah ku ci. Wato idan suna yanka abin yanka haka kenan. Amma suna yanka ta ƙiya, karkaci. In ana muke shi ya suma, karkaci, sai farfado a cikin ka. Allah kiyaye. Ina fata an gane wannan insha Allah. Na wa kusa na.
Dangane da Kirsimeti, yawanci in ka haɗu da su za ka ga suna ce ma to me ya kamata za ka mayar musu ne ko sai dai ka ce sannu?
Na.
Haka an haɗu da su za ka ga suna za su ce ma happy, suna jira ka ce sannu, abin da suke so ka ce musu.
A sai ka musu da ka ce, "Well done, well done, well done, nice, wonderful, wonderful." Shi kenan an gama. In ka ce masa "well done", an gama. To amma in kai musu wannan, gaskiya ka taimaka, ka yarda da cewa an haifi ɗan Allah su. Ko san ba ɗan Allah ba ne. Ɗan Allah ba a haihuwarsa, kuma Allah ba shi da ɗa. Na. Asan asan. Na. Idan mutum me? Na. Na. Na.
Immediately na ga ana dawowa ana maimaitawa suna kama wannan raka'a.
Na. Na'am, ya halatta idan mutum ya zo a makare bai samu raka'atul fajr a gida ba. Ita raka'atul fajr asalinta ina ake? A gida. To dan mutum ya makara ya zo masallaci, ma ya samu sallah ko bai samu ba, to bayan sallah asuba zai iya rama, in ma ya koma gefe yayi ko ya bari ya koma gida yayi. Da sunna ya sallam aka yi da sallah sai ga mutum ya tashi. Ya ce a salatu subhi salatan, ita sallah asuba sallah guda biyu. Autarwa ya ce arba'an, a ce raka'a huɗu kenan, ni biyu ka ƙara biyu. Sai ya zo ki ce Rasulullah, ai sallar rakatul fajr bai a gida shi sai yake. Sallam sai bashi. To ya halatta mutum idan bai rakatul fajr ba yayi a bisa wannan hadisin, man nama ala salatin aw nasiha, tunda ya manta ne ko kuma ya bacci lokaci ya ƙure, to falyusalliha haythu zakaraha. Tun ya riƙe wannan hadisin, hujja ce mai ƙarfi, ya sallaci sallar a lokacin da ya tuna. Ya sallaci sallar a lokacin da ya tuna insha Allah. An saka da alkhairi. Na'am.
Kamar yawanci su ma irin wannan ba almajiran mu sadaka haka. Suka ba almajiran irin abinci haka. Suna da zunubi ne ko kuma babu? Yunwa ce kawai karɓa za su yi su ci. Sannan shi mutumin da aka ba shi, shi gudanarwa zai ko kuma zai ba wani?
To ban fara ta ƙarshen. Shi duk abin da yake haramun ne ba a ba da shi. Kuɗin banki interest haramun ne mutum ya ci. Kada ka karɓo ka bani, kai ba ka ci ba ni ka bani. Kuɗin sata, kada ka karɓa ka ci, a na sata ne ban ci ba, to kai in guci, a'a. Kada a ci. To ya za a yi? A salwantar da shi, a lalata shi. Eh. Yanda za ka gaba abinci mai lafiya ma na halal, irin gidajen masu kuɗin nan, sai ga kek a bola, wani katon biredi mai lafiya lafiya mai irin kwakwan nan a bola, ga ragowar rabin kaza a bola. Ka je maka gani Laraba na ga rabin kaza a bola. Mage ma ta kalli rabin kazar ta kau da fuska. Saboda an saba ana ci ko da yaushe.
To haka idan kasance na halal ma yana zama faɗa cikin wannan, me zaka ce kuma abin da ke na haram? To lallai mutum kada ya ci haram, kuma kada ya ba da haram. Kada ya ba da haram. Sai suke cewa in ka karɓi interest ɗinka na banki, gwara ka gina wani abu, abun zama, ko irin wannan zai zama kayan aiki, aikin gayya, su cutlass ko su brooms a siya, amma ba abin da za a ci a jiki ba, ba abin da za a saka ba, sai abin da za a amfani da shi a ƙasa. To zama interest ɗinka a nan kake sanya shi. To su almajirai, wannan kai masa bayani ma ba zai gane me kake nufi ba, ko da yaranta da kuma rashin sanin makaman ma addinin gaba ki ɗaya. To su zan ce za a bar su har sai lokacin da suka yi wayo, suka balaga. Tunda in yaro ya ci baya da laifi wanda bai balaga ba, amma wanda ya balaga ya ci kuma ya sani ya da laifi. To su almajirai ba za a ce kada ku ci ba, saboda in ka ce nawa za ka hana, ka tsaya bakin titi ka ta hana almajirai, ka ce a'a, ba zai yiwu ba, zai zama yaƙi ake da su kenan. Kuma so muke kiristan nan shiga cikin musulunci, ba mu so su mutu a bisa wannan ɗabi'a tasu da addinin da yake ba haka ba, gurɓataccen addini, an gurɓata shi, ya lalace, kuma baya tasiri, kuma ba shi da asali a yanzu. Kuma muke shiga musulunci. To saboda haka duk yadda za mu yi shiga musulunci din za mu yi. To ba za ka hana almajirai karɓa ba, amma in suka kai manzalar da ya dace a gaya musu sai a gaya musu. Insha Allah. Barakallahu fiik. طيب، أقول قولي هذا.